Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Duniyar Marubuta. Shirin Duniyar Marubuta shiri ne da ya saba kawo muku ƙayatattun littattafanmu na Hausa masu ilmantarwa, faɗakarwa har ma da nishaɗantarwa. Daga nan fa'ida ta kowa. Har yanzu muna cikin littafin Kundin Ƙaddarata wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. To idan masu sauraro ba su manta ba, mun tsaya ne a inda muka ji Sumayya ta tashi da fargaba ta ga maciji cikin ɗakinta, inda Muktar ya kirawo mai fidda maciji. Ya yi iya bakin ƙoƙarin shi bai ga komai cikin gidan ba. Daga bisani Fa'iza tana jin su bata ce komai ba in banda ficewa da ta yi daga gidan. To a nan ne muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. Sallamar Fadima ce ta ratsa dodon kunnenta. Tana daga kicin ɗin ta amsa mata. Kai tsaye ta nufo kicin ɗin ta leƙo. Murmushi Sumayya ta yi ƙoƙarin yi sannan ta ce, "Au, Fadima ce?" Yatsuna fuska ta yi, ta karkace baki ta ce, "I, ni ce, ana ta kicin ne ana ta fama?" Cikin jin daɗin jin fitowar kyakkyawan furuci yau daga bakin wanda ya jibinci Muktar zuwa gare ta ta ce, "Wallahi kuwa, kin gan mu muna ta fama da sanwa." Bisa ga sabbin tunaninta sai ta ji ta ce, "A'a, a nan dama aka fi kauri ai, a ci a cika mana gida da kashi, sokawai dandanan ta tumbatsa." Sosai maganar ta ɓata ranta. Cin fuskar tana ganin kullum daɗa gaba yake. Me yayi zafi ne haka? Ba aure ba ne kuma ta bar ɗan uwansu yayi. Tunda a yanzu suna da wadda suke tunanin za ta cika muradinsu. Ai ya ci a ce sun sakar mata mara ta yi fitsari yadda ya kamata. Sai ta sake yin wani murmushin idanunta cikin na Fatiman. Ayya, ai ka yi auren ma ka yi kashi cikin gidan mijinka ma rahama ce. Wasu har yau an rasa wanda zai ɗauke su ya kai su gidan nasu ko kashin ma su yi. Sarai ta fahimci maganar da ta yaɓa mata. A fusace ta ƙarasa shigowa kicin ɗin tana tunkarar Sumayya kamar za ta kai mata shaƙa. "Da uban wa kike? Da wanda ya tsargu," ta faɗa tana buɗe tukunyar miyarta tana juyawa. Wuyanta ta riƙo ta baya. A nutse ta juya ta sanya hannunta ta zare shi daga wuyan nata tana nuna ta da yatsa. "Kada ki kuskura Fati," Sumayyan ta faɗa kana ta ja tsaki ta juya ta ci gaba da abin da take yi. Baki ta saki galala tana duban ta. Iya tsawon zamanta da su ko kallon banza babu wanda Sumayya ta taɓa yi wa duk irin budurin da suke yi tsakiyar kanta. Kafin ta kai ga cewa komai Fa'iza ta sanyo kai cikin kicin ɗin tana cewa, "To malama, da kika zo nan kika tsaya kina kalan magana, nan aka aiko ki?" Ta buɗe baki da niyyar yin magana Fa'izan ta tarbe ta. "Kin ga miƙon saƙon sai ki dawo ku yi ta yi ‘yar ayi jikar na saba." Waiwayowa Fatiman ta yi cikin mamakin kalaman Fa'izar. "Wace ‘yar ayin jikar na saba ɗin? Babata da ta haife ni ta haifi mijinki Muntari ko innar babarmu? Kin ga duk wanda kika zaɓa cikinsu za ki bani saƙon ko kuwa?" Ba yadda ta iya saboda Yaya Yaha ta jaddada mata saƙon. Amma ta sake yarda Fa'iza ba mutunci gare ta ba. Tsaf za ta iya zage su dukansu. Haka ta yi, haushin kaza juya kan dami, ta zabga wa Sumayya harara tare da jan doguwar ƙwafa. "'Yar malamai ba a haifa ba an shanye mana ɗan uwa," ta faɗi tana shirin ficewa ta bi bayan Fa'iza. Dariya ta yi, "Au, ashe na isa ma." Tana jin maganar kuma ta bata haushi tare da mamakin buɗewar bakin Sumayya, amma haka ta haƙura ta bi bayan Fa'izar. Ƙememe Fa'izan ta hana ta kuɗin motar komawa. Bayan ta bata saƙon juyin duniya ta ce ba ta da ai ɗan uwansu bai ba da ba. Haka nan ba don ta so ba ta shiga wajen Sumayyan. A lokacin ta gama aikinta tana kan kujera tana gyaran farcenta. "Kuɗin mota na zo ki bani zan koma gida." A nutse ta ɗaga kanta ta dube ta. "Da na aike ki ina?" Fuska ta haɗe don kada ta rasa. "Ai na san cewa akwai kuɗi gurinki waɗanda kika bani ajiya kenan ɗazu." Sosai take shan mamakin yadda Sumayyan ta zama. Amma babu komai, komai ya kusa zuwa ƙarshe, saboda haka ta ɗan sassauto. "Ba halinki ba ne Sumayya ba fa. Ko 100 ce ki bani za ta kai ni gida." Shiru ta ɗan yi sannan ta ajiye rezan hannunta ta shiga uwar ɗakanta ta ɗauko 200 ta miƙa mata. "Babu godi bare na gode," ta amsa ta juya ta fice. Da kallo ta bi ta sannan ta girgiza kai, ashe guri suka samu suke ta shanya yadda suka so. Wato san wani mutumin bai san alkunya ba kenan. Sai ka sauya launi kake iya zama daidai da shi. Idan banda sun saya wa kai raini wadda aƙalla ta bata shekara kusan shekara 4 ko 5. "Allah ya kyauta ya rufe asiri," ta faɗa a fili tana ci gaba da abin da take. Lafiya lau yau ta yi barcinta har ta kammala ranakun girkinta ta miƙa Muktar ɗin ga Fa'iza. Kasancewar da safe suke miƙa girki ga wadda za ta karɓa, ya sanya tana kammala komai ta wanke kanta ta wuce gidan kitso nan ƙarshen layinsu.
Da ta fara shiga gidan Maman Nana ta ɗauki saboda tana son zuwa gida, sannan suka wuce. Zuwa 11 na rana aka gama mata kitson ta wuce gidansu. A kicin ta tadda innarta ta ɗora sanwar rana. Gidan babu kowa saboda ƙannen nata duk weekend na zuwa wata islamiyya tun 9 na safe sai 5:30 na yamma suke dawowa. Ina fatan lafiya kuke dai ko? Innar ta tambaye ta bayan sun gama gaisawa. Murmushi ta saki ta kaɗa kai, lafiya ƙalau inna. To madalla, haka ake son ji. A ci gaba dai da haƙuri, zaman aure ko kai kaɗai ne sai ka yi haƙuri, balle kuma da abokiyar zama. Allah yi miki albarka. Cikin jin daɗin addu'arta ta ce amin inna, na gode. Suka ɗan faɗa wata hirar kafin ta ce, wai ni kam inna ina ya Abubakar? Ko leƙo ni fa inna baya yi, ta faɗa cikin shagwaɓe fuska. Yayanku ai yanzu bai ga ta zama ba, ya ɗauko aure. Cikin zumuɗi da murna Sumayya ta ce, Allah innarmu, wace a ina take? A'a, sai ki jira shi ya zo kuma wannan kya ji daga bakinsa. Ta faɗa innar tana miƙewa saboda kasancewar Abubakar ɗan fari a gunta. Tana nan har Abubakar ɗin ya dawo, nan suka sha hirarsu sai kusan 6 saura ya ɗauke ta kan babur ɗinsa ya kai ta har ƙofar gida. Ta yi ta ya shigo ya ƙi, haka ta haƙura. Muƙullinta ta sanya ta buɗe ɗakin nata, ta sanya kai za ta shiga, wani dunƙulelen abu ya tokare ta. Tashi ɗaya ta ji wani azababben ɓacin rai ya kama ta. Tsanar ɗakin ta mamaye ta, sai ta koma da baya ta janyo kujera 'yar tsugunno bakin ƙofar ɗakin ta zauna. Duk da uban tarin gajiyar da ta ɗebo, amma sam ba ta sha'awar shiga ɗakin. Har ƙarfe 10 na dare tana tsakar gida zaune, a nan ta yi magariba ta yi isha, kasancewar Muktar baya gari ya yi tafiya Legas sarin kaya. Tsakar gidan ya yi tsit sai ita ɗaya. Fa'iza kara kainarta ta ƙule ɗaka tana kyautata zaton ma ta yi bacci. Gashi babu hasken wutar lantarki don NEPA sun yi tsiyar. Gidan ta je ta rufe sannan ta dawo tsakar gidan. Ta jima tsaye a bakin ƙofar tana nanata addu'a sannan ta ji salama na saukar wa ruhinta. Ta kwashi jakarta ta shiga ɗakin, gabanta na wani irin bugawa. Kayanta kawai ta sauya, ta haye gado a takure, wani tsoro da bata san na meye ba fal ranta. To masu sauraro, a nan ne za mu tsaya ta cikin shirin Duniyar Marubuta, inda muke karanta muku littafin Kundin Ƙaddarata, wanda Safiya Abdullahi Musa Hukuma ta wallafa. A madadin ni Aishatu Badamasi Ahmad da na karanta kuma shirin ya zo gare ku da tallafin Lami Sumayya Murtala. Fa'ida ta kowa fa'ida ta ku ce. Kada ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa da zarar mun ɗora muku shirye-shiryenmu. Mun gode.